To fa, a halin yanzu Najeriya ta ɗauka, domin kotu ta yanke wa Bobrisky hukuncin wata 6 a gidan yari. Kuma uwa uba babu zaɓin tara. Nan shi sanda ta janyo akwatin tana so ta fita daga cikin kotu, nan kuma shine inda aka jefa ta a cikin motar prison. Ga dai abubuwan da ya kamata ku sani. To waɗanda ba sani ba, ɗazu-ɗazun nan alƙali ya yanke wa Bobrisky hukuncin zaman wata 6 a gidan yari. A inda alƙalin ya ce wannan zai zama izina ga duk masu wulaƙanta kuɗi. Shi dai Bobrisky an kama shi ne da laifin wulaƙanta kuɗi ta hanyar liƙi, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Mutane da yawa suna cewa ba a yi Bobrisky adalci ba, domin a constitution ɗin Najeriya eh tabbas liƙi da kuɗi wulaƙanta kuɗi ne. Amma hukuncin eh tabbas wata 6 ne, amma kuma akwai zaɓin tarar 50,000. Amma fa ita a shari'ar Bobrisky ba a bata zaɓin tara ba. Al misali, wannan bidiyon wani ƙasataccen ɗan siyasa ne a Najeriya yana liƙa wa talakawa kuɗi ta saman bene. Sannan bugu da ƙari, wannan bidiyon a gidan Bola Ahmed Tinubu tana liƙa kuɗi allegedly, ita ba a kama ta ba. Sannan kuma uwa uba, wannan ba daɗe bidiyon Pelumi. Pelumi ita ce wannan bere bere ta tuƙi tun daga London zuwa Lagos satin da ya gabata ta iso Najeriya. Shi gani gwamnan Lagos sai da ya bata kyauta ma aka karrama ta. Wannan kamar su gani bidiyon Wizkid ne, shi ma yana tafiya yana liƙa kuɗi a sama, amma duka waɗannan mutanen ba a kama su ba sai Bobrisky. Well, dalilin hakan ne fa yasa mutane suka ce ba a masa adalci ba, kuma sannan ba a ba Bobrisky daman ma ya biya tara ba. Babbar tambayar da kuke shine, shin Bobrisky prison din mata a kai shi ko ta maza za a kai shi? To ta maza fa ka san kama shi. Well, ma ajiye komai a gefe, babban dalilin da yasa nake muku wannan bidiyon da a Najeriya kusan kowa yana liƙa kuɗin nan. To duk wanda ka san yana da biki a gaba ko kuma yana shinye liƙin kuɗi a biki, to fa ya zama maka wajibi ka tura masa wannan bidiyon ya san me ke faruwa. Musamman ma idan baka da kuɗi ko in ce kai ɗan talakawa ne. Domin kuwa anything can happen. Shin me ra'ayinku dangane da hukuncin da aka yanke wa Bobrisky? Ma da a comment section, Allah sa mu dace.